Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, kwanan watan 17 cikin watan Satumba shekarar 2022. Fa'idodin shaida kashi na biyu. Fa'idodin shaida kashi na biyu. Inda aka ba mu karatu yana daga Matiyu Sura 28 aya 18 zuwa 20. Matiyu Sura 28 aya 18 zuwa 20. Yesu ya zo ya yi magana da su ya ce, "An ba ni dukan iko a sama da ƙasa, saboda haka ku je ku koya wa dukan al'ummai, kuna yi musu baftisma da sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, kuna koya musu su kiyaye duk abin da na umarce ku. Gashi ina tare da ku a kullayaumi har zuwa ƙarshen duniya. Amin." Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar haddacewa na daga Yahaya Sura 15 aya 16. Yahaya Sura 15 aya 16. Ba ku kuka zaɓe ni ba, amma ni ne na zaɓe ku na naɗa ku, domin ku je ku ba da ‘ya'ya, ‘ya'yanku kuma su wanzu, domin duk abin da kuka roki Uba cikin sunana ya ba ku. Yahaya Sura 15 aya 16. Yahaya Sura 15 aya 16. Ba ku kuka zaɓe ni ba, amma ni ne na zaɓe ku, na naɗa ku domin ku je ku ba da ‘ya'ya, ‘ya'yanku kuma su wanzu, domin duk abin da kuka roki Uba cikin sunana ya ba ku. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Fa'idodin shaida kashi na biyu. Fa'idodin shaida kashi na biyu. Kaunataccen Ubangiji, za mu tattauna wata fa'ida kuma yau ta yin wa'azi a yau, kuma za a ciro wannan fa'idar daga ayar tunawarmu da aka ɗauko daga Yahaya Sura 15 aya 16. Yahaya Sura 15 aya 16, wanda ta ce, "Ba ku kuka zaɓe ni ba, amma ni ne na zaɓe ku na naɗa ku domin ku je ku ba da ‘ya'ya, ‘ya'yanku kuma su wanzu," wato su kasance su haɓaka. Duk abin da kuka roka wurin Uba cikin sunana, haka kuma zai ba ku. Kaunataccen Ubangiji, duk addu'o'inku za a amsa idan kun kasance masu ceton rayuka, wato sirrin amsa addu'o'i shi ne ku zama masu ceton rayuka. A yi tunanin ana da kasuwanci, kuma ana da wanda ya ci gaba da kawo sababbin abokan cinikayya don taimakawa wajen faɗaɗa wannan kasuwanci. Shin akwai wani adadin kuɗin da irin wannan zai tambaya wanda ba za a bashi ba, wato musamman ma ana ce a cikin ‘ya'yanmu ne? Wato abin bayani shine, idan muna da kasuwanci ko hanyar neman kuɗi, sai a cikin ‘ya'yanmu ga wani ko wata an sa ƙwazo ana kawo masu cinikayya suna sayayya. To menene irin waɗannan ‘ya'yan za su roka da ba za mu iya mu ba su ba? Wane kuɗi ne za a ce za su tambaya wanda za a ce har ya yi yawa? Idan ya yiwu, a ma saya musu mota kafin ma su tambaya. Haka kuma Allah yake ji game da mutanen da suka ceto rayuka dominsa, wato masu ceton rayuka domin Ubangiji. Ubangiji yana sha'awarsu kuma yana sha'awar menene zai yi musu domin ya albarkace su. Littafi Mai Tsarki ya ce a koyaushe akwai farin ciki a sama a duk lokacin da mai zunubi ya tuba. Idan muka dubi Luka Sura 15 aya 7, Luka Sura 15 aya 7 ya ce, "Ina dai gaya muku, haka kuma za a yi farin ciki a sama a kan mai zunubi guda ɗaya da ya tuba fiye da kan adalai 99 waɗanda ba su buƙatar tuba ba." Kaunataccen Ubangiji, ashe Allah yana da sha'awar ɗan Adam ya tsira ga samun ceto, har yakan yi liyafa, wato a yi murna a duk lokacin da wani ya ƙetare daga duhu zuwa haske mai ban al'ajibi. Yana jin daɗi har ya shirya liyafa a sama domin kowane rai da ya samu ceto, wato duk lokacin da wani ya tuba, ko da mutum guda ne, lalle cikin sama Ubangiji Allah da rundunansa Suna murna. A yi tunanin yadda zai ji game da wannan ɗan uwa da ya yi wa wannan rai wa'azi. Kuna iya tabbatar cewa duk da cewa ɗan uwan bayya cikin sama don bikin ceton rai da ya yi ba, amma Allah zai aiko masa da nasa rabo na alheri a duniya. Kuma irin wannan mutum zai kasance abin ƙauna ga Allah. Shi yasa idan ku masu sadakarwa ne a fannin ceton rayuka, to lalle za a amsa duka addu'o'inku cikin hanzari. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, ina so ku lura cewa a cikin haddacewar mu ta yau, Yahaya Sura 15 aya 16, Yahaya Sura 15 aya 16, ya ce idan mutum ya samu rayuka, wato idan mutum ya ceto rayuka, kuma rayukan nan suka wanzu, suka kasance, suka haɓaka, wato idan kun bi sabbin tuba har sun balaga cikin Kristi, sun haɓaka, sun yi girma, to duk addu'o'inku za su kasance an amsa. Bai isa kawai a yi wa'azin jagorar mutane zuwa ga Kristi ba, sai kawai a ƙyale su ba, a'a, ana so ya wuce haka, dole ne a bi da su da kiran waya domin a ƙarfafa su. Banda haka kuma a bi da su cikin nazarin Littafi Mai Tsarki da sauransu, wato har su kai su yi baptisma ta ruwa, su yi baptisma ta ruhu, su zama almajiran Ubangiji Yesu, su ma suna ceton rayuka. Kaunataccen Ubangiji, dole ne ku kiyaye su a cikin addu'o'inku koyaushe don tabbatar da cewa kuna kare su daga daburburan Shaiɗan don mayar da su duniya. Wato kaunataccen Ubangiji, a tabbatar cewa irin wayannan mutane ba a bar su a yanda Iblis zai rinjaye su ba, amma an ƙarfafa su su haɓaka, su ci gaba cikin Ubangiji. Idan kuka yi waɗannan, to babu abin da za ku roki Allah da ba zai ba ku ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Babban bayani, an mai da hankalinmu cewa yin wa'azin bishara, bibiyar sabbin tuba, wato ana bin wayanda suka tuba domin samu karfafawa don tabbatar da cewa ba su koma duniya ba. An mai da hankalinmu cewa yin wa'azin bishara kuma bibiyar sabbin tuba, a ƙarfafa su don tabbatar da cewa ba su koma duniya ba. Kaunataccen Ubangiji, babban bayani yana cewa mu tabbatar cewa banda yaɗa bishara da muka yi, waɗanda suka karɓi wannan bisharar, mu tabbatar cewa bayan sun tuba muna ƙarfafa su domin a tabbatar da cewa ba su sake koma duniya ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon cikata wannan a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ezekiel Sura 32 har zuwa 34. Karatun Littafi Mai Tsarki, muna cin gaba da Ezekiel 1 Sura 32 har zuwa 34. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.